Eh, ina ku tsaya, kai ina kake? Abdullahi. Ai ba da sunan su. Me sunan?
Kai, me sunan ka? Da kai nake. A'a, ɗaya sunan. Beko.
Zo mana kai. Kai zauna nan tukunna. Abdullahi Bala, ɗan shekara 23, yana zaune a ƙauyen Bakai da ke ƙaramar hukumar Kankara. Ya samu matsala da matarsa, ta yi yaji ta tafi gidan iyayenta tun watan Fabrairu, wajen wata 3 kenan ko 4. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya matar shi ta dawo, ba ta dawo ba. Shine ya je ya gayyaci wani ɗan ta'adda ɓarawon daji, ya tafi da shi gidan iyaye, gidan surukansa, inda kuma shi zai zo ya ɗebi mutanen gidan. Saboda haka hankali ya tashi, sannan suka zo suka yi rahoto. Lokacin da muke gudanar da bincike, ya amsa, ya yi bayanin cewa eh, da gaske ya kira wani Baɗori, shine suka zo da shi, ya yi wannan ikirari cewa zai sace matar ko wasu daga cikin 'yan gidan. Ka yi bayani, ya sunanka?
Sunana Abdullahi Bala Bakkai.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 23.
23. A ina kake da zama?
A Bakkai.
Bakai. Me ya faru?
Mun samu matsala ni da matata, dalilin na hana ta zuwa biki ta tafi biki. Daga nan da ta tafi ba ta dawo ba. Na yi bakin ƙoƙari na ba ta dawo. Shi ne muka
Eh.
Shi ne muka tafi da wannan Bodori.
Bodori.
Iko da shi.
To sai aka yaya?
Da ya ce masu to ta dawo yarinyar nan, in ba ta dawo ba zai ɗauke ta.
Da bindiga ya je?
Wane ne shi wannan Baɗori ne ko ne?
Waye Bodori?
Ne.
Bafulatani ne?
Eh.
Ɓarawon daji ne?
Ranka ya daɗe, shi ne dai masu
A haka ne wanda tun da ya ce zai ɗauke ta, in ba ɓarawon daji ba wa yake ɗaukan mutane? Tambayar ka nake.
To ranka ya daɗe, ni dai ban san, haɗa ni dai aka yi da shi.
Waye ya haɗa ka da shi?
Musa.
Ya ce ku je da shi?
Eh.
Nawa ka ba shi?
Ban ba shi ba. Ban ba shi kuɗi.
Haka nan ya maka free of charge? Abokinka ne ai.
Ba aboki
A ai su surukanka sun faɗa wa 'yan sanda cewa kai informer ɗinsu ne, kana ba su labari.
A ni ba abokin su bane, ranka ya daɗe.
Kana hulɗa da su.
Mun hulɗa da su.
A to in ba ka hulɗa da ɓarawon daji haka gayyato shi ka ce zo ya saci
Ai ba gayyato shi ne ba, ranka ya daɗe.
A ba da kai kuka je ba?
Da ni muka je.
To kuma ka nuna masa gidan ko baka nuna masa gidan ba?
Tare da ni muka je.
To.
Haɗa ni aka yi, wani abokin wasa na haɗa ni da shi, da yake mun taɓa yin abun nan.
Da ya je gidan me ya ce? Da ya je gidan me ya ce musu?
Da ya je? Farko ya ce musu da Allah su yi haƙuri. Yarinyar nan ta dawo. Sai suka ce ba laifin su ba. Su ma. Laifin yayanta ne ya hana ta ta dawo. To shi kenan, ana haka nan, ana haka nan, sai na je gurin shi, sai na ce da Allah ya haƙuri. In wani laifi na yi, a yi haƙuri a haƙi gaba dan Allah. A yi haƙuri yarinyar nan ta koma. In kuma sakinta ne ake so in yi.
Me yasa ka ɗauki ɓarawon daji ka kai musu don ya musu barazana?
To ranka ya daɗe, wancan ne da ya yi haka. Sai ya haɗa ni da haka, da wancan ɗin.
Ya ce ku je a yi hakan?
Eh, da matar shi ta dawo, da ta yi yaji.
Shi ma ya taɓa yi musu haka?
Shi ne ya ce ta je ta dawo. Ya sa ta dawo.
Shi Bodori.
Ta dawo.
Shi ya sa kai ma yanzu da taka ta tafi aka ce ka yi amfani da Bodori.
Ya ce ba?
Eh, shi ya ce ma ka je ka samo Bodori.
A'a, ba an samo shi ba.
To ya haɗa ka da shi.
Yawwa, eh.
Kuma Bodori da ya je yanzu kai naka ba a yi nasara ba.
Eh.
To yanzu me za ka ce? Abin da aka yi an kyauta?
A ce za a yi kidnapping kawai dan an yi yaji?
A'a.
To.
Sai na ce a
Sana'ar me kake yi?
A wannan ƙwadago. Leburanci.
A ina kake leburanci?
A nan gida ina yi. Ina yi kuma a Abuja.
Kuma kana zuwa cikin daji wurin Fulani?
A'a, ban zuwa.
A to, ba gashi ba kana hulɗa da 'yan fashin daji. Ka je ka zauna.
Ni.